Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta yi kira ga shugabannin duniya da su tashi tsaye domin fuskantar cin zarafi da kuma wato masu mulkin kama karya. Ana ci gaba da mummunan fada a garin Soledar na gabashin Ukraine wanda aka lalata akasarinsa. Jami'an Ukraine sun bayyana cewa ana cikin mawuyacin hali a garin. Watanni 6 bayan cincirin da mutane sun kutsa kai cikin fadar shugaban ƙasa a Sri Lanka a zanga-zangar tsadar rayuwa, ko abubuwa sun sauya yanzu? Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce duniya na buƙatar sabon shugabanci domin tunkara abin da ta kira keta haƙƙin bil'adaman da ake a faɗin duniyar. Ƙungiyar ta ba da misali da matsalolin da suka taɓarɓare sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, zuwa zaluncin da 'yan Taliban ke yi a Afghanistan da kuma murƙushe masu zanga-zanga a ƙasashen Iran da China. Mai riƙon mukamin babban jami'in ƙungiyar ta ce kamata ya ƙasashen duniya su shige gaba wajen taka muhimmiyar rawa domin takawa matsalolin birki a ƙasashe da dama. Rahoton da ƙungiyar ta fitar ya kuma nuna damuwa game da rikicin da ake yi a nahiyar Afirka. Ga abin da Mausi Segun, daraktar Afirka a ƙungiyar, take cewa.
Some of the most egregious human rights violations continue to cascade in the context of conflict.
Wasu daga cikin munanan keta haƙƙin bil'adama na ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na duniya. Fararen hula sun ci gaba da ɗanɗana kuɗarsu a rikice-rikicen da ke aukuwa, waɗanda suka haɗa da yaƙe-yaƙe da faɗan ƙabilanci da rikicin siyasa, hamma da murƙushe 'yan adawa da gwamnatoci a ƙasashen Afirka da dama ke yi.
Civilians have continued to bear the brunt of armed conflict, communal violence, political and social unrest. We have seen armed actors, government security forces, and non-state actors use indiscriminate and in some cases deliberate violence against civilians, private homes and businesses, as well as schools, hospitals, medical staff, teaching staff, and they have carried out.
Mun kuma ga yadda jami'an tsaro da sojojin haya ke amfani da ƙarhi wajen musgunawa fararen hula ba gaira babu dalili da kuma kai hare-hare akan shaguna da makarantu da asibitoci da ma'aikatansu da kuma gidajen jama'a. Sannan sun ci zarafin mata da 'yan mata sau da dama.
A Ukraine, mataimakiyar ministar tsaron ƙasar ta ce ana ci gaba da mummunan fada a garin Soledar na gabashin ƙasar wanda yaƙin ya lalata akasarinsa. Kyiv dai ta ce sojojin Ukraine na yakar abin da ta bayyana a matsayin rundunar da ta kowace shiri ta sojojin hayar Rasha na Wagner. Ga Alhaji Diori Kulbali da fasarar rahoton James Waterhouse daga Kyiv.
Wannan faifan bidiyo da rundunar sojin Ukraine ke watsawa yana nuni da ainihin halin da ake ciki yanzu a Soledar. A nan sojojin na Ukraine na kwashe wani soja ne da ya ji rauni. Fita daga birnin dai yana da wahala da kuma haɗarin gaske.
В Соледарі наразі лишається 559.
Har yanzu akwai mutane 559 da suka maƙale a Soledar, ciki har da ƙananan yara 15. Sun sami damar ficewa kafin 5 ga watan Janairu, amma ba su tsere ba. Tun daga lokacin ne aka killace birnin saboda mummunan artabu.
Duk da haɗarin da suke fuskanta, hakan bai hana Chris Perry da Andrew Bagshaw su ci gaba da taimakawa jama'a don su tsere daga birnin ba.
Now we've gone back to pretty much the front, a few hundred meters from the Russians, and picked up.
Yanzu mun koma kusa da fagen daga, 'yan ɗaruruwan mitoci daga sojojin Rasha. Mun kwashe mutane biyu, mace guda mai kusan shekaru 40 da kuma mahaifiyarta mai kimanin shekaru 60.
Iyalansu sun ce suna alfahari da su, amma kuma sun damu bayan da ba a ji ɗuriyarsu ba. Sai ga ikirarin da sojojin haya na Rasha na ƙungiyar Wagner suka yi, cewa hotunan wasu takardu da ƙungiyar ta watsa ta intanet na mutanen biyu ne, kuma ta ce ta gano gawar ɗaya daga cikinsu. Ma'aikatar harkokin wajen Birtaniya dai bata tabbatar da labarin ba. Ta shaida BBC cewa tana kwantar wa iyalan mutanen biyu da hankali. Halin da ake ciki a Soledar da mummuna ne. Ƙungiyar Wagner na ikirarin cewar ta ƙwace iko da birnin, amma gwamnatin Ukraine ta musanta hakan.
Ворог, намагаючись безуспішно прорвати нашу оборону і захопити Соледар, несе великі втрати.
Abokan gaba da ke yunƙurin ƙwace iko da Soledar ba su yi nasara ba, kuma suna yin asarar sojojinsu masu yawa.
Підступи до міста сьогодні фактично всіяні тілами вбитих путінських військ.
Gawakin sojojin Putin na nan zuba barjak akan hanyoyin shiga birnin, kuma dakarun Rasha suna taka su domin dannawa cikin birnin.
Попри те, вони рухаються прямо по тілах своїх загиблих бійців.
Fadar Kremlin ma ta amsa cewa ana ci gaba da ƙazamin faɗa. Shine dalilin da ya sa ta canza babban kwamandan sojin Rasha a Ukraine ɗin, Sergei Surovikin, bayan watanni 3 akan mukamin.
Ta maye gurbinsa da Valery Gerasimov, wanda fadar ta Kremlin ke son ya samu nasarori cikin sauri a fagen daga.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Iyalan wani ɗan Birtaniya kuma ɗan asalin Iran da aka yanke hukuncin kisa a Iran ɗin sun faɗa BBC cewa hukumomin Iran ɗin na shirin zartar masa da hukuncin. An tsare Alireza Akbari a shekarar 2019, sannan aka same shi da laifin yi wa Birtaniya leƙen asiri, amma ya musanta. Gwamnatin Birtaniya ta ce an sanya siyasa cikin lamarin kuma ta yi kira da a sake shi. Ministocin ƙasashen waje na Faransa da Jamus kuwa suna Addis Ababa, babban birnin ƙasar Ethiopia, domin nuna goyon bayan su game da yarjejeniyar zaman lafiyar da ta kawo ƙarshen yaƙin shekaru 2 a arewacin yankin Tigray. Tattaunawa akan buƙatar samun ɗorewar zaman lafiya da samar da abinci a yankin da ma hulɗa tsakanin Turai da kuma tarayyar Afirka na cikin ajandar su. Gwamnatin Sri Lanka na shirye-shiryen zabtare kuɗaɗen da take kashewa, tana mai cewa ba ta da isassun kuɗaɗen da za ta ci gaba da biyan albashi da kuma fenshin ma'aikata. An baiwa dukkanin ɓangarorin gwamnati umarnin su rage kuɗaɗen da suke kashewa da kashi 5%. Hukumar Lamuni ta Duniya ta amince da baiwa ƙasar bashin kusan dala biliyan 3, amma tana son Sri Lankan ta ƙara haraji sannan ta rage yawan ma'aikata. Ga Imam Sale da fassarar rahoton Ben Shu.
Watanni 6 da suka wuce an samu juyin juya hali a Sri Lanka yayin da gwamnati ta kasa biyan basussukan da ke kanta a wani yanayi na ruɗin tattalin arziki. Tun lokacin wani sabon shugaba ya hau mulki. An cimma yarjejeniyar karɓo lamuni daga asusun ƙasashe na IMF. To amma watanni 6 bayan haka, ko a zahiri rayuwar 'yan ƙasar Sri Lankan ta sauya? Ko an shiga wani sabon babi a ɓangaren noma wanda rubu'in al'ummar ƙasar ya dogara da shi? Masu girbin ganyen shayi irin waɗannan a Sri Lanka na samun wajejen kuɗin rufi 1,000 a duk yini, wato ƙasa da dala 3 na Amurka. Kuma duk da cewa hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar ta ɗan ragu tun daga bara, farashin kayan abinci a Sri Lanka ya ɗara yadda yake shekara guda da ta wuce da kashi 65 bisa ɗari.
Shinkafa, sukari da komi ma ya yi tsada. Kuɗin shiga mota ma ya yi tsada. Muna fuskantar matsala ta ko'ina. Ba zan iya cewa muna da isasshen abinci ba. Ina da fargaba game da makomar ɗana.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙiyasta cewa sama da mutum miliyan 8, wato fiye da kashi ɗaya cikin uku na al'ummar Sri Lankar, ba su da isasshen abinci. Dogayen layukan da aka rinka gani a gidajen mai a faɗin ƙasar watanni 6 da suka wuce, yanzu babu su albarkacin wani tsari na dijita na rarraba man. Rayuwa ta sha bamban a gaɓar teku da kudancin ƙasar, kimanin tafiyar awa 2 a mota daga Colombo, babban birnin Sri Lankar. Ƙiyasi ya nuna cewa mutum miliyan 1 ne suka dogara da kamun kifi don samun abin rayuwa. Har yanzu waɗannan mutanen a Beruwala na sayan man jirgin da kuɗinsa ya ruɓanya har sau huɗu.
A wasu lokutan akwai isasshen kifi, a wasu lokutan kuma babu. Dole mu kama kifin da nauyinsa ya kai kilo 100 zuwa 150 idan muna son kai labari. Ina fargaba za a ci gaba da haka. Na damu game da rayuwarmu. Ina da aure da 'ya'ya uku. Dole in kula da su. Kamun kifi kawai muka sani, babu wani abin da na iya kuma. Saboda haka kowa na ƙaura.
A wurare irin waɗannan ne ake jin kaifin matsalar tattalin arzikin Sri Lankar yanzu haka. A wasu yankunan ƙasar rayuwa ta ɗan kyautatu a 'yan watannin nan, to amma a wurare kamar wannan kusan bata sauya zane ba akan yadda lamarin yake tun kafin sauyin gwamnati. Galibi bayan mummunan hadari sai musanta sun yi gyare-gyare sosai. Sri Lankar wadda tattalin arzikinta ya durƙushe ta kwanda sanin haka.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.